Kar ku manta muna tare ne da Sabili mai wakan Wata Rana Bani. Yanzu nake da dama na yi wa Allah yabo saboda wata rana bani. Minista Sabili, akwai program da na gani a yanan gizo za ka yi.
Yes, hakika ka gani da kyau. Kuma na gode da mu wannan dama da zarafi da ka bani.
Okay, ganin cewa akwai program ɗin da kake shiryawa, mutane suna so su sani menene program, what is it all about?
Okay.
You know, yaushe ne, ina ne za a yi program ɗin? We want to know.
To jama'ar Ubangiji masu albarka, a ƙarƙashin alherin Ubangiji, ina mai farin cikin sanar muku cewa akwai gagarumin taronmu wanda yake zuwa ranar 27 a watan Satumba, wato September.
Okay, September.
Shekara ta 2025. Wato wannan shekara kenan.
Ranar 27.
Yeah, that is 27th of September 2025. Gaskiya wannan taron Ubangiji da kansa shine convener, dukkan mu kayan aiki ne. A taken taron shine Showers of Blessing, wato yayyafin albarka.
A yayyafin albarka.
Yayyafin albarka. A ranar nan Ubangiji zai sauko da karan kankin kansa a cikin mutanensa, ya yi al'ajabai, ya yi abubuwan ban mamaki. Hakika akwai manya-manyan konce kayan aikin Ubangiji waɗanda Ubangiji zai mora a wannan ranar, kamar su Anas wanda, you know, kuka sani, su Chris Dixon, su Spoken Word or menene, Scripture and Mysteries, Sir Evans Akila daga Kano, you know, and then da shi babanmu Reverend PJA Olaya, wato mai wanda yake shugabancin Living Faith Foundation.
Living Faith Foundation.
Shine mai word minister. Wato taron ya riga Allah Ubangiji ya shirya shi yadda zai albarkaci mutane. Mutane daga Jos, daga Kaduna, ka Taraba, Kano, Katsina, Zaria, ga baki ɗaya, you know, dukka za a taru a nan Graceland, a wannan pastoral center da yake a nan Graceland, a wannan hall ɗinsu. Gurin ma da muke tunanin za mu yi amfani da shi.
A Zaria za a yi?
A nan Zaria za a yi, a nan Zaria za a yi. Gurin da muke tunanin za mu yi amfani da shi gaskiya zai ci mutane ne wacce ba su wuce 1000, because the anticipation of the program is massive to an extent that dole za mu yi overflow.
To,
da yardar Ubangiji, domin Ubangiji shine mai shirya abin.
Ka gayyace har mutanen Kaduna, amma ni baka gayyace ɗan gata ba.
Ka yi haƙuri, ai na san zan zo nan ne ai.
Haba, Malam Sabili.
Ai kai gayyatan ka.
Haba, Malam Sabili.
Na wanda za a zo da wine ne, a zo a yi maka abin da ake cewa, Turawa suka ce courtesy visit.
To, da ma a ce ma ka kawo wine ɗin yau. To shikenan, ci gaba, gaya mana.
Yau wato jama'a, ina so ku taya mu tallata wannan taken taron, you know, falkawa ne. Taron falkawa ne, you know, Revival.
Revival. Revival, revival.
Ma'ana akwai abubuwa da yawa. Burinmu shine waɗanda za su zo, za su sami wannan falkawar su zama catalyst na canji a ƙauyukansu, you know, waɗanda Ubangiji zai mora a kawo falkawa. Duniya muna buƙatar falkawa.
Me yasa ganin cewa wannan program kuma ganin cewa ka riga ka samu karbuwa, you know, a harkar waƙa, sannan kuma kana tunanin Zaria, me yasa baka kawo program ɗin Kaduna ba?
No, ai inda Ubangiji ya ce a yi kenan. Inda Ubangiji ya ce mu fara, da yarda shi, duk inda yake so mu yi za a yi. So amma inda yake so a yi a Zaria ne. Kuma ba mun rena ko ina ba ne, kuma ba wani abu, a'a, nan Ubangiji ya ce a yi. Saboda haka ku zo ku samu albarkar Ubangiji.
Ka ce mina ne venue na program ɗin nan?
Pastoral Center da yake nan a Graceland, Zaria.
Ina ne Graceland?
Graceland tana nan, idan kana zuwa daga Kwangila ne, daga Emanto za ka shiga Graceland.
Daga Emanto.
Idan kuma kana zuwa ta 'Yan Ƙarfe daga Kaduna, da ka zo 'Yan Ƙarfe akwai hanyar shigowa.
Okay.
Duka.
Yaushe?
Ranar 27 a watan 9, wato 27 September 2025.
Menene lokacin?
Karfe 9 na safe za a fara. Muna sa rai da yardar Ubangiji ƙarfe 2:30 mun tashi, kowa ya tafi gida.
Okay. Ka ce ka gayyace waye da waye? Ka fara da ɗan gata. Yawa.
Soldiers of Christ ko?
Soldiers of Christ.
To, akwai su na ɗaya, akwai shi Daddy, Reverend PJA Olaya, President na Foundation.
Anas, PJ Olaya, shine mai Living Faith Foundation.
Kaga wannan babban Man of God ne da Ubangiji ke amfani da shi a Najeriya da duniya.
powerful man of God. Duniya ta san
So wannan ya wuce ma duk yadda muke tunani da ƙarƙashin Ubangiji.
Ka ce akwai Akila?
Akwai Akila daga Kano, Akwai Sir Evans daga Katsina, akwai Chris Dixon daga Zaria, akwai Anas shi ma daga Zaria, sannan kuma akwai Scriptures and Mystery.
Kano, okay. Sir Evans daga Katsina, Chris Dixon, Ka gayyaci 'yan Sabon Rai saboda ni ina son, ka san mu muna son waƙoƙin Sabon Rai.
Dukka komai da ruwanka, mass choir na ABU da waye.
'Yan zumuntan mata fa?
Dukka suna nan, duka iyayenmu, haba, za mu ba su ba baya. Sannan babban albishirin shine waɗanda suke zuwa daga nesa, Katsina da Kano, you know, za mu biya musu kuɗin mota rabi.
Haba.
Za mu biya musu kuɗin, akwai motocin da aka shirya, za a rage musu kuɗin mota.
Wanda 'yan Kaduna akwai bus da za a ɗauka?
A 'yan Kaduna ma akwai bus ɗin da za a ɗauke su, za a biya musu, you know, kuɗin rabi, su biya rabi.
Alhamdulillah.
An sai a Zaria ɓangaren ABU da FCE da kuma anguwanni nan su ma duk za a tutura buses da za su kawo mutane. So da Allah ina so mu daɗa faɗaɗawa wannan, za a yi publicity, akwai billboard da za mu sa a Ɗan Magaji Wusasa, akwai billboard da za mu sa a PZ, akwai billboard da za mu sa a MTD, akwai billboard da za mu sa a main campus nan wajen gate, banda banners da za mu raba, za mu raba flex banners sun kai 100. Sannan akwai abubuwa duka, wannan muna yi ne ba domin wani abu ba, amma domin a kawo awareness. Muna son yayyafin falkawa, mutane su zo domin su samu albarka da Ubangiji.
Ganin cewa ganin cewa Program ɗin tana da kaman fuskan ta sha bambancin ire-iren programs ɗin da muke yi a nan wannan yankin namu.
Na'am.
Nake tunanin kaman ana kashe kuɗi ko kuma za a kashe kuɗi a wannan program ɗin.
Ai Ubangiji a cikin alherinsa duka daga naira 1 har zuwa abin da za a kashe, ya riga ya tanaza wannan abin, an riga an aji.
Hallelujah.
Komai yanzu is on ground.
Hallelujah.
Ubangiji ya motsa wasu suka ga abin da Ubangiji yake hidima a rayuwata, suka ba da gudunmawa, suka ce ba wannan taron ba kaɗai, kayayyaki ma da muke buƙata, na'urori na abubuwa da kayan, don ni buri na in je Niger mu organizing concert ko a ƙauye ne, mutane su zo su ji waƙa Ubangiji su tuba. Suka ce duka za su tara da wayannan abubuwan a hankali, you know, and then subsequently the programs. To mu gode wa Ubangiji domin Ubangiji ya riga ya tanaji. Zuciya kai kawai ake so ka zo ka samu albarka.
So ni a matsayina na ɗan uwa, aboki, ina so na yi amfani da wannan dama, wanda suka tanada wannan kuɗi, Allah ya sa muku albarka.
Na'am. Amin ya Ubangiji.
Allah ya sa muku albarka.
Amin ya Ubangiji.
Allah ya sa muku albarka.
Amin ya Ubangiji.
Yauwa, kamar yadda kuka taimaka, kuka tallafa aikin bishara.
Na'am.
Allah ya ƙara muku albarka.
Amin, amin, amin.
Na ce Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Okay, Sabili.
Na'am.
I bet you this program is going to be wonderful.
By the grace of God.
By God's grace, we will be part of this program.
Glory to God.
And Allah ya yarda za mu zo.
Na'am.
Za mu zo, za mu zo.
Gurin zaman ku yana nan, mun shirya muku a gaba.
Ba komai, ba komai. Thank you so much. Is there anything you want to say about this program?
Yes, I truly want to say this. We are going to be recording our songs live. Powerful three of my songs live.
Okay. So did you hear that?
Yes, we will be recording three powerful songs da duniya bata ji ba.
Za a ɗauka duk da video?
Komai da komai, live and direct. So be the first to witness this.
Ina gaba, ina gaba.
Kafin mu releasing ɗin shi, kai ka zama first da zaka ji.
Ina gaba.
Ubangiji ya ba mu waƙoƙi da za mu yi su kai tsaye ake cewa ko live.
Eh, kai tsaye.
To.
So shin wannan waƙoƙin sabbi ne ko kuma?
Sabbi ne gal a leda, karɓaɓɓu daga mulkin Ubangiji.
Okay, okay. To yanzu dai ba za ka ɗan ba mu ɗan
Gaskiya ku yi haƙuri. Muna so ku zo ranan, sai ranan ku zo ku ji abin da Ubangiji zai yi.
To kun ji, akwai sabbin waƙoƙi guda uku wanda za a recording a wannan program ɗin.
Na'am.
I think, me zai sa kuma in zauna a gida ba, me zai hana ni zuwa wannan program?
Ina gayyata ka, ka taimake ni gayyata duk wani da wannan taron, ba Krista kaɗai ba. Har 'yan abokainai na, you know, 'yan uwana musulmai ma duka za su suna zuwa, sukan zo taruka na.
Eh, to To ai ganin cewa ma waƙoƙinka ai da Krista da musulmai
amma ba ma wanda ya sani. You know, so ba, it's not limited to ko addini ko duka, na kowa da kowa ne, ku zo, akwai gurin zaman ku. Amma first come su ne za su samu guri, in baka so ka tsaya a waje.
So shin wannan program ɗin za a biya gate fee ne?
Babu.
Okay,
na gaya maka kyauta ne za ka zo, Ubangiji ya riga ya tanaza duk abin da ake buƙata. Ka zo, zuciyanka kawai ake so ka miƙa wa Ubangiji.
Yanzu akwai wani abin da ake buƙata ko kuma duk wani abin da ake buƙata?
To, a ministry akwai bukatu wannan ɓangaren da ya riga wannan, amma idan Ubangiji ya sa a zuciyarka kuma ka tabbatar shi ya maka magana, duk abin da ya ce ka yi, ka yi. Ka yi biyayya ga shi.
To kun ji, ita ministry tana da faɗi.
Tana da faɗi sosai.
Tana da girma. Kila Allah ya sa a cikin ranka kana so ka tallafa wa ministry na Sabili.
Ku je shafin shi, akwai lamban ka a wurin ko?
Akwai lamban waya.
Yau, ku je, akwai lamban wayan shi a wurin, ku ɗauka, ku kira shi. Allah ya sa a cikin raina zan yi maka kaza, yi maka, zai tura muku account number, sai ku tura mishi.
Zai yi wa Ubangiji, zai yi wa bishara.
Yes, say anyhow you want to partner with him.
Yes, thank you so much, sir.
Yes, I appreciate Mr.
It's a great privilege.
Sabili, thank you so much for honoring our invitation.
Na gode. Na gode sosai.
And we really appreciate. Mun gode sosai.
Ina so ka dan bani wannan zarafi, dole in gode wa matata. She has been my number one support. Babe, na gode miki sosai da kika tsaya by my side.
You hear that, babe? You hear that, babe? Miss Sabili, you hear that?
And My son Anas, my daughter Amira, my team. I love you so much. Soweto, Christian, Jezreel, Linus, Joy, duk ga kunan dai. I love you so much. And to my entire family. I don't call them followers. Every family, duka family da muke da su a Facebook, a TikTok, a YouTube, overseas, we did locally and internationally. I so much love you. Thank you so much for your support. And thank you, Soldiers of Christ, for this great opportunity.
Nice having you, Mr.
Thank you.
Sabili.
Thank you so much.
The Lord is your strength.
My pleasure.